Abdullahi, wanda yake shine jagora na wannan ƙungiya wannan jiha, da kuma isar da godiya na a matsayina na shugaban Muslim Council da irin ƙoƙari da yake yi na haɗa kan al'umma, musamman gudumawa da yake bayarwa a Muslim Council. In ba don tare da haɗin kanshi da taimakon shi ba, ni da kaina da nake jagoranci da irin ayyuka da ake ganin majalisar ta aiwatar da tsakani da Allah da zai yi wuya. Ranka ya daɗe, ina ma godiya ƙwarai da gaske. Ina kuma roƙa ma Allah Ubangiji ya ƙara ma lafiya da tsawon rai a ci gaba da wannan aiki na jagoranta al'umma. Kuma zan ɗauki dama in ambaci shi Honorable Commissioner, wanda mutuminmu ne mai son addinin Musulunci, mai taimakawa a koda yaushe, shi Honorable Alhaji Mijin Yawa. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri duniya da lahira. Ga iyayen ƙasa, ainihin shi Sarkin Sudan kuma hakimin Nasarawa Abba, bayan yana malami yana basarake, kuma mutum ne mai aiki don wannan addini namu. Allah ya taimake shi. Ina matuƙar farin ciki marabtan shi wakilin national leader na wannan ƙungiya, wanda ya taho don wannan aiki kuma aka ɗauki kwanaki ana gabatar da shi, da shi da alaramman shi. Allah Ubangiji, kamar yadda ya kawo shi lafiya, ya mai da shi gida lami lafiya. A sauran al'ummarmu gaba ɗaya, ɗaiɗaiku maza da mata, ina gaisuwa a gare ku. To, alhamdulillahi, cikin ikon Allah mun ga wannan wata na azumi, watan da ba irin shi a cikin watannin duniya da Allah ya halitta. Mun ga farkon shi kuma mun kusa ganin dab da ƙarshen shi. Allah ya sa muna cikin wayanda za su gani, kuma Allah ya sa ai bukukuwan sallah lami lafiya. Wannan ƙungiya Muslim Council, muna gode mata da irin ƙoƙari da take yi na faɗakar da al'umma. Muna kuma ƙara kira ga shugabannin wannan ƙungiya na matakin jiha da matakin ƙananan hukumomi da ci gaba da ba da haɗin kai domin a samu ci gaban addininmu a wannan ƙasa na Adamawa da Najeriya gaba ɗaya. To, alhamdulillahi, a kira da zan yi shine, a koda yaushe a matsayinmu na musulmi dole mu kyautata zato kuma mu kyautata niyyarmu, mu kuma tsarkaka zuciyarmu domin a samu haɗin kai da ci gaban wannan addini. Abun da yake faruwa a yanzu, in mutum ya buɗe social media ya gani, bai da daɗi. Shugabanni ne, masana, malamai, za ka ga suna ta raddi tsakaninsu. Wannan abun da yake faruwa, har ƙungiyoyinmu na national ba wanda yake jin daɗin shi. Alhamdulillah, mu ba mu da matsalolin sosai a jihar Adamawa. To, amma za mu ci gaba da kira. Mu ne muke da Allah ya ɗora wa jagorantar wannan ƙasa, ina nufin doron duniya gaba ɗaya. In musulmi ya yi kyau, to komai zai daidaita. Da akwai matsala kuma ga musulmi, to akwai ba za a samu zaman lafiya ba, kamar yadda ake fama a yanzu a duniya. To, don haka a koda yaushe mu zamanto masu nufi mai kyau ga junanmu. Bayan wannan kuma, duk abun da yake faruwa, kada mu ɗauka muna ɗora kowa. Shugabanci suna da haƙƙi a kansu, definitely shugabanni, don su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amma matsalar da ake tattare da shi a yanzu ya fi ƙarfin wani mutum ka ce ka ɗora wa wani mutum guda ɗaya. Don haka ina kira a gare mu, a koda yaushe mu koma wajen Allah, mu roƙe shi da ƙasƙanci ya yaye mana matsaloli da muke tattare da su. Kada mu ce a'a, wannan sabili da don wasu har isgilanci suke yi, da ce to yanzu an yi Muslim Muslim ticket, ga abun da ake fama da shi. To, in da ba a yi Muslim Muslim ticket ɗin ba, wa ya san me zai faru? Ba wanda ya sani sai Allah. To, don haka abun da Allah ya kawo sai mu karɓa hannu biyu kuma mu gode mishi, sannan mu roƙe shi sauƙi. Idan kuma ya hore mana, to sai A tsakaninmu 'yan Najeriya, duk da matsalar da ake ciki a yanzu, in ka dubi ko da canjin kuɗi da ake yi, za ka gani idan ka je wata ƙasa, kuɗin da kake ɗauke da shi za ka iya cin abinci a Najeriya, ba za ka iya ci shi a wani wuri ba, ko da nan Kamaru da sefa ɗin. Amma in ka zo canji za ka samu tuli da naira. To don haka mun san yadda ƙasar nan yake a daidai shekarun da muke da shi a yanzu muka gani. Kuma in Allah ya yarda, in mun dogara ga Allah cikin taimakon shi, Allah zai gyara mana shugabannin, sannan al'amura kuma za su daidaita. Allah Ubangiji ya ba mu sauƙin al'amari, ya sa kuma a yi bukin sallah lami lafiya. Na gode da wannan gayyata. Shi shugabanmu kuma wanda ya zo daga national, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lami lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabi na shugaban Muslim Council na jihar Adamawa wanda ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. To, jawabi na gaba, za mu saurari jawabin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman, da malam zai zo ya gabatar da wannan jawabi. Shi ma muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya sanya albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci na ainihin wato rufe wannan tafsiri. Muna yi wa Allah godiya akan haka. Bayan haka, sannan muna yin godiya ga shugaban malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya turo mana wannan babban malami kuma babban ɗan kasuwa. Ba malam zalla ba ne, babban malami ne, babban ɗan kasuwa. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Allah ya ba shi iko bisa nauyin da aka ɗora masa na wakilci zuwa wannan gari na iya kwanakin da za a gabatar da tafsiri, kwana 25 cif, ba fashi ba latti. Yau rana ta 26 za a rufe. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara godiya ga dukkan baƙi da aka gayyata waɗanda suka zo, wato manya-manyan baƙi na ɓangaren sarauta da mulki. To muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kuma ina addu'ar alkhairi ga sauran jama'a wanda Allah ya kawo su wannan waje, tun daga shugabannin malamai na local governments da ainihin wato shugabannin gudanar da na agaji da sauran al'umma cikin gari waɗanda suka zo, da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. To duka muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa musulmi, babban wannan al'amari da ya kamata kowa ya sa a zuciyarsa, zuwa tafsiri da ake yi ba ana yin sa ne da niyyar cewa kowa ya zo ya ɗan rage lokaci saboda azumi kaza kaza da sauran. A'a, ana yi ne don a rayar da zukatan mutane a cikin karatun da ake yi. Kuma mun sani aljanna a sama take, don Allah ya ce fi jannatin aliya. To duk wanda zai nemi aljanna sai ya ƙara aiki. Idan ka ƙara aiki, za ka haura gaba kenan. To wayannan karantarwa da ake mana, yana da kyau dukkan mu rungumi wannan karantarwa, mu riƙe ta, mu riƙa aiki da ita tun daga lokacin da muka fara har zuwa in Allah ya sa mana rayuwar da za mu kai baɗi. To baɗi sai mu ƙara aiki fiye da na bana da muka yi, da mu ƙara ci gaba. Muna cikin haka zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwarmu. Mun taka mun je ƙololuwar darajar da Allah zai ba mu a gidan aljanna. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka, ya ƙara taimako. Allah ya gafarta malam, wannan darasi da ka ba mu a wannan jihar Adamawa, darasi na amma da kuma darasi khasu. Me ake ne da darasi amma? Kowa da kowa masu ji a rediyo suna ji. Sannan kuma akwai darasin da ake bai ma shugabanni wanda daga su sai shi. Kuma kowa ya san yi wa'annan ayyuka. Muna fatan Allah ya sa a mizanin lada. Allah ya ji ƙan iyaye da suka ba da gudunmawa har aka kai ga haka.
Kuma Allah ya maka albarka, ya tsare maka gidanka da iyalanka. Allah ya ƙara taimako. Da yake lokacin azumi ne kuma akwai hidima, bai kamata a tsawaita ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara albarka. Mun gode ya ku jama'a da kuka zo wannan taro na rufe tafsirin nan. Allah ya ba kowa albarka, Allah mai da ku gida lafiya, Allah kuma ya saka muku da alkhairi, Allah sa a mizanin lada. Ba zan tsaya ba sai na ambaci shi hakiminmu, duk da na san ya cikin jama'a, shi ma na daga cikin jama'a da suka zo. Saboda haka shi hakiminmu na Nasarawa Abba, wato wanda yake a Sarkin Sudan na Adamawa, wannan mutumin alkhairi ne. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa taimako. Ba ina ce sauran ba na kirki ba ne, a'a, abinda ni na sani tsakanina da shi na alkhairi shi yasa nake faɗin wannan wato magana. Ranka daɗe, muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga daraja, Allah ya ƙara ɗaga daraja, Allah ya ƙara ɗaga daraja. Allah sa wata rana ba a wannan kujera za mu kira ka ba, za mu kira ka a wata kujera ce babba. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman, da ya gabatar a madadin jagoran jiha. Sa'an nan jawabi na gaba shine jawabin rufe tafsiri daga wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wato Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, shine zai zo insha Allahu don gabatar da wannan jawabi na ƙarshe. Kuma kafin ya iso, Alarama zai karanta mana aya ɗaya zuwa biyu, kar ya yi yawa saboda ba lokaci. Idan aka ɗauko ayoyi masu yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية في جنة عالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه. صدق الله العظيم.
Allah ya bada nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi na jihar Adamawa, Alhaj Ahmad Umar, sorry, Alhaji Ibrahim Yayaji, mai girma shugaban Muslim Council na jihar Adamawa, mai girma hakimin Nasarawa Abba, Mai girma shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, na ce Allah ya saka da alkhairi. Masu girma manyan baƙi, mai girma, afuwan, wakilin kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa, mai girma shugaban ƙungiya na wannan jiha, mai girma shugaban agaji na jihar Adamawa, da sauran dukkan manyan baƙi, kowa ina ba shi darajar da Allah ya ba shi da matsayin da Allah ya ba shi. Allah ya taimake mu. To, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce ta wa'azi da karantarwa, gina masallatai da makaranti a matakai daban-daban, gina asibitoci da gidajen marayu da sauran wurare da ya kamata a mai da hankali a kai, musamman tarbiyyar yara a wannan duniya ta yau. Alhamdulillah, Allah ya sa ina cikin malamai, duk da cewa ban kai malamin ba, amma dai ina cikin waɗanda Allah ya nufa a wannan shekara a turo ni jihar Adamawa, kuma na zo karo na uku kenan. Kuma alhamdulillah, bisa umarnin da aka bani na cewa in zo jihar Adamawa in yi tafsiri na tsawon wata guda, ashe Allah ya kawo mu lokacin, ya kawo mu ƙarshen zaman da aka yi ana ƙoƙarin rufewa. Allah ya saka da alkhairi. To, kamar yadda na faɗa, zuwa na na uku kenan wannan jiha, ga ta ga Gombe ba nisa tsakani, kuma jiha ce wacce take daula ce ta Uthmaniya, ma'ana tuta ce ta Modibo Adama, kamar yadda Gombe take kamar da tutar Buba Yero ɗan Uthmanu, kamar yadda Yakubun Bauchi a Bauchi, da Azare da Katagum da Jama'are da Misau da Hadeja da Gumel da Kazaure da Kano. To, alhamdulillah, waɗannan tutoci na musulunci suna da bambanci da saura, saboda su Allah ya ƙaddara cewa almajirai ne na Shehu Usman ɗan Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmati. Kuma sarakunan da suka zo suka riƙa wannan dauloli su ne limamai, su ne kwamandojin yaƙi, su ne matsayin shugaban ƙasa, domin kowace mamlaka tana zaune da kanta ne, ba ta ƙarƙashin kowace mamlaka. Alhamdulillah, Allah ya kawo lokaci wanda wancan aiki da suke yi an samu matsala, bai ci gaba ba. Sai Allah ya kawo a Shehu Ismailu Idris, tagammadahu Allah bi rahmatihi, ya ci gaba da wa'azi, yana irin wancan aiki har Allah ya nufa ya kafa ƙungiyar 1978 a birnin Jos. Kuma tun daga nan aka kafa ƙungiyar, abin da ake yi dasa tauhidi a zukatan mutane, ma'ana su san haƙƙin Allah, su san yadda ya cancanta a bauta masa, da sauran dukkan abin da ake cewa al-ghaibiyat. Malam ya bar duniya, Allah ji kansa da rahama, ya bar khalifansa na farko a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan bawan Allah ya ɗora akan inda malam ya bari, bai rage ba, bai ƙara ba, bai tauye ba, bai fasa ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Duk abubuwan da ake yi na wannan ƙungiya sai abin da ya ci gaba. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. To, lura da Yanayi na kowace al'umma da kuma zamani, Allah shine zamani. Mun samu kanmu a yanzu a wata irin marra ta matsaloli na rashin tarbiyya, taɓarɓarewar ta ga yara, sannan wasu manyan ma ba tarbiyyar, sannan wasu daga cikin manya ma'aikata ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko manoma ko makiyaya, wasu su ma babu tarbiyyar. To idan al'umma ta zama haka, to akwai buƙatar gaba ɗayanmu da manyanmu, malamai, sarakuna, 'yan siyasa, masu hannu da shuni, kowa ya ba da irin tasa gudunmawar don yaran nan su taso da imani, su taso da tausayi, domin su ne manyan gobe. An samu matsaloli a baya can da yawa saboda yara ba su da tarbiyya, sun karanta addini bai-bai, ba su karanta shi daidai ba, suka yi muguwar fahimta, ya zamanto shi ne sanadin su yaƙi gwamnati ko kuma su yaƙi sauran al'umma. Wannan ya faru da yawa a wurare daban-daban. Wannan jiha tana cikin inda Maitatsine ya faru. Bayan ya faru a Kano a 'Yan Awaki, sai Bulunkutu a Maiduguri, sai Gombe, sai nan. Waɗannan abubuwa duka ana neman zuciya ne, zuciyar al'umma a yi ƙoƙari a gurɓata ta. To haka kuma wannan rikici ma shi ma na yanzu, waɗannan birane da na ambata duk ya shafe su. Wannan ya nuna cewa waɗanda suke taimakawa abin da manufa suke yi. Idan aka kama zuciya aka sa mata ciwo da baya warkewa, to sai kaga ciwon nan ya shafi jikin gaba ɗaya, ƙarshe a rasa ma mai zuciyar gaba ɗaya. Allah ya sauke. Amma da ikon Allah, abinda wannan ƙungiya take yi na wa'azi da koyarwa da buɗe makaranti daga primary zuwa secondary, School for Arabic and Islamic Studies, yanzu JIBWIS tana da colleges guda bakwai, wanda JIBWIS College akwai ɗaya a Plateau hanyar Zaria, akwai ɗaya a Gombe hanyar Dukku hanyar Kano, akwai ɗaya a Potiskum, akwai ɗaya a Jama'are, akwai ɗaya a Nasarawa, wato ɗaya a Keffi, ɗaya a Lafiya, akwai ɗaya a Zuru, akwai ɗaya a Jega. Waɗannan kwalejoji ne na ilimi da ake kwasa-kwasai daban-daban, duk ƙoƙarin dai a gyara tarbiyyar wannan yara, su yi karatu mai manhaja, su san addini da gaske, kuma su zama karatunsu na aiki da shi ne, karatunsu na su karantar da wasu ne, a samu al'umma mai tarbiyya, a samu al'umma mai zaman lafiya. Duk lokacin da aka ce al'umma ba ta zaman lafiya, da addini da tattalin arziki da sauran harkokin noma da kiwo ba sa iya tafiya daidai, saboda me? Saboda addini ya samu matsala. Allah ya sauke. To ni kirana kawai da zan ƙara yi a wannan jiha shine a tashi a yi karatu, a tashi a saurari karatu, a tashi a yi karatu. Wannan jiha tana da daraja, na faɗo tushenta. Saboda haka, don Allah, malaman nan da muke gani yanzu ga su nan, wallahi wata lamba su bane. Kamar yadda mu'assisin ƙungiyar yana ina, da bai karantar ba, da ba a karanta a gunsa ba, da an samu matsala. Amma ka duba almajiransa, ya bar duniya aikin da ake yi kamar yana nan. A tashi a yi karatu. Samari, matasa, ku tashi ku yi karatu. Karatun nan ina magana a kan karatu na harkokin rayuwa ana yi, amma karatun addini akwai lalaci a ciki. Tabbas. Saboda haka, yadda kake ganin ana tafiya makaranta, Don koyon wasu abubuwa na harkokin sana'a. To da a ce karatun addini ya samu 1 bisa 10 na wannan, to da an samu canji a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Saboda haka, don Allah a tashi a yi karatu. Idan malam ya zo yana karantarwa, aƙalla a samu mutane fiye da waɗannan a cikin masallacin nan, aƙalla kenan. Idan masallacin bai yi kaɗan ba, a ce har haraba ma a cike, Ahlus Sunna da sauran al'ummar garin nan sun wuce haka. To amma wa'azi dole ne a ci gaba da yi, ba a gajiya. Kuma sannan ba a cewa ni ba zan yi ba, na yi fushi. Saboda haka a ci gaba da yi, Allah ya taimake mu, ya yi mana gudunmuwa. Sai kira da malam ya aiko da shi cewa malam yadda yake ƙoƙarin karantar da al'umma a ƙasar nan da sauran ƙasashe, yake aiki a aikace don ya nuna wa mutane cewa da gaske yake yi. Malam ya ce lallai matasa ku tashi ku yi noma, a buɗe gonaki, a buɗe gonaki a yi noma, domin wanda zai yi karatu a yau ya ce aikin gwamnati zai riƙe shi, salaransa zai kai masa wata guda, to sai an gan shi, sai an ga wannan mutumin. Saboda haka gibin da za a samu na rayuwar mutum ya cike shi da noma da sauran sana'o'i. In ba haka ba, aikin gwamnati kadai ko aikin kamfani kadai bai isa, mutane ba za su samu rayuwa da ya kamata ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, malam ya ce mai girma gwamna yana godiya gare shi saboda ƙoƙari da yake yi na samar da hanyoyi daban-daban na ci gaban al'umma, musamman harkar noma. Ya ji yadda mai girma gwamna yake ƙoƙari na sauƙaƙa harkokin noma ga talakawa. Malam ya ce yana godiya da wannan, kuma yana ƙara kira mai girma gwamna a ci gaba da wannan tsari. Idan mutane sun tsaya sun yi noma, za mu kori yunwa. Idan muka kori yunwa, to mun kori matsala da yardar Allah. Allah taimaka. Sannan malam ya ce mai girma gwamna ya yi aiki don kawar da ɓata gari. Kowane gari akwai sunansu. A nan kuna ce masu 'yan shila, a Gombe muna ce 'yan kalare, a Bauchi sara suka, a Kano 'yan daba, a Lagos area boys da sauransu dai. Duk manufarsu ɗaya, aikinsu ɗaya, yara ne suka lalace. Malam ya ce ya ji yadda mai girma gwamna ya tsaya sau da fata ko kai da fata don ya kawar da wannan. Kuma gaskiya ni ma shaida ne, tun da na zo ban ji wannan rikicin ba. Da an ce mutum yana tafiya kawai sai su ƙwace waya ko su tare su fidda makami. To wannan abu ne mai kyau, mu ma mu taimaka, iyaye mu ma mu taimaka, sauran jami'an tsaro, kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bayyana mana. Na ji daɗin wannan bayani kuma na maimaita masa, na ji daɗi da ya ce ƙungiyar nan namu a jihar Adamawa wallahi ba ta taɓa yin wani abu ba ce ta sanar da shi cewa ga abin da yake, ga abin da suke yi a mataki na jiha da ƙananan hukumomi da ward ward. Ya ce haka ake yi. Sannan kuma ya ce idan mun kama masu laifi irin waɗannan lalatattun yara, ya ce ba mu taɓa samun 'yan ƙungiyar nan a ciki ba. Ya faɗi wannan a duniya, tunda ya faɗa an ɗauka. Wannan yana nuna cewa tsakani da Allah a ƙara ƙoƙari ana yi, amma a ƙara ƙoƙari wajen tarbiyyantar da waɗannan yara namu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu amana. Daga cikin bayanin da mai girma shugaban Muslim Council ya yi na matsalolin da ake samu tsakanin malamai, abu ne wanda yake ba sabo ba, amma yanzu abin da yasa ake ganin sa sabo saboda harkokin midiya din ne. Amma ya faru zamanin can da, yana faruwa dama, amma yanzu ya ƙara haɓaka saboda hanyoyin sadarwa na yanzu sun fi sauƙi. Amma fa ko an daɗe ana yi, abin ba daidai ba ne.
Mutum ya ɓaci wani ba hujja ta shari'a, kuma ko da hujja ta shari'a ba ɓatanci ake yi ba. Idan ka ga mutum ya bar layi, ƙoƙari za ka yi ka nuna masa layin da ya kamata ya bi ba tare da ɓacinsa ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To a ƙarshe malam ya ce lallai abin da ya shafi wannan ƙungiya, ta ji labari mai girma gwamna yana ƙoƙarin wato hanyoyi. Ni ma na gani da idona, na bi wurare da yawa a nan, kuma in na ce wannan hanyar sai a ce sabuwa ce. Ba ina tambayan ku ba, ina tare da Allah ce wannan ya ce sabuwa ce ita ma. To gaskiya ni yawanci yadda nake, in na ga abu ba na shiru, wanda ya aiko ni sai na faɗa masa. To in na faɗa masa kuma abin da ya faɗa kuma sai na faɗa. Saboda haka wanda ya aiko ni na faɗa masa ga abin da na gani, shi kuma ya ce to ya gode, a ƙara masa addu'a ta alheri. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka albarka. Kuma kiran da malam ya yi wa ƙasa duka, da shugaban ƙasa da gwamnoni, na abin da ya shafi aikin hajji, ya ce lalle wannan matsala alhazai bara an biya kuɗin aikin hajji bai kai miliyan 3 ba ko miliyan 3 a wasu wurare, amma bana an biya miliyan 5 5, kuma ana buƙata a ƙara kusan miliyan 1. To idan wasu sun iya biya, wasu ba za su iya ba, domin a miliyan 3 ma kujerun suna nan a zube, kusan da ƙyar in an sayi sulusani na wanda aka allocating na Najeriya, da ƙyar in an sayi 2/3, saura suna jibge a lokacin ma da ba a ce ƙarin ba. Malam ya ce to yana kira da babbar murya daga shugaban ƙasa da sauran ma'aikatansa da suke ƙarƙashinsa da gwamnonin Najeriya baki ɗaya, su sa taimakonsu, su sa tallafinsu a cikin wannan harka, don masu biyan kuɗin nan su yi ƙoƙari su taimaka su biya, su je aikin hajjin nan, su je su yi wa ƙasa addu'a a can, su je su yi wa jihar Adamawa addu'a a can. Kuma na ji wasu jihohi da yawa sun fara amsawa. Allah ya ba su ikon amsawa. Kuma su alhazai da za su je, Allah ya taimake su, su roƙa mana Allah a kowane irin yanayi Najeriya ta zauna lafiya, Najeriya ta samu tattalin arziki, Najeriya ta samu haɓakar harkokin rayuwa. Tsada, in kana ce wayyo Allah tsada, to ba kuɗin saya ne. Idan da kuɗin saya sai ka saya ka wuce abinka, saboda ga tsada ko ba kuɗi, kaga ba zai yi ba kenan. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara wa neran mu daraja. Muna addu'a Allah ya ƙara wa nerar mu daraja, domin ana kwatanta naira da sauran kuɗaɗen duniya, amma matsalar ita ce idan da za ka je Saudiya ka ce shayi kofi ɗaya ya kai naira 1000, a nan ko bai kai haka ba. To inda matsalar take a can, in kana zaune a can kowaye kai za ka iya cin kaza kullum, ta inda baka so ga suna alhazan su sani, kowa ya sani. So samun da za ka yi a can in kana can daban da ɗan nan da yake yi a nan, sai ka samu babban mutum ya yi mako guda bai ci kaza ba, za a samu. To kaga idan komai karyewar kuɗinmu, komai tsadar can da muke gani, in an kwatanta da naira can yafi. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana tattalin arziki, Allah ya albarkaci rayuwarmu. Abinda muka faɗa daidai, littafin Allah mutum ya mai da shi wani harshe, Larabci ne, to tabbas ko zancen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya speech ko gwamna ya speech, ka ce ga wanda zai translation, ya ɗauki wannan kalma ta Turanci ya mai da ita Hausa don jama'a su fahimta, wallahi sai ka nemo ƙwararre a ɓangare biyu duka. In ba haka ba, yanzu ya sharara ƙarya ko kuma ya faɗi abin da shugaban ƙasa bai faɗa ba ko gwamna bai faɗa ba, saboda harshen bai gane sosai ba. To haka muke duka, muna ɗan wa'in wa'in, amma dai abin da Allah ya nufe mu da yi mun yi.
Kuma ina addu'a, duk inda aka ji kuskure, Allah ya yafe min, da gare ni ne, shedan ne. In aka ji daidai a cikin abin da muka faɗa, to wannan kuma dace ne daga Allah. Allah ne ya datar da mu, ba iyawa ba ce, ba mu iya ba, kuma ban taɓa cewa mun iya ba, amma muna koya. Allah ya ba mu ikon kaiwa lokacin da za mu koya, amma muna koya ne. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Mun saurari jawabin rufe wannan tafsiri daga wajen Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe ne a nan saboda sanarwa da muka yi ɗazu dangane da rufe wannan tafsiri. Mun bayyana muku cewa mai girma gwamna zai zo, kuma gashi Allah bai ba shi ikon zuwa ba. Duk mutumin da yake wannan masallaci daga lokutan Juma'a ko abin da ya shafi rufe tafsiri, to duk lokacin da mai girma gwamna ya ce zai zo, to bai taɓa fasawa ba, bai taɓa ɗaga ƙafa ba. Akwai wata shekara ma da ya ce ga wakili nan ya zo ya wakilce shi, amma saboda shauƙin wannan waje da ya gama abin da sai da ya zo aka rufe tare da shi. To ina kyakkyawan zato ga mai girma gwamna, ba ya yi biris da wannan aiki ba ne, wani abu ne watakila ya sha kansa. Muna masa fatan alkhairi, kuma irin alaƙa da take da mu da shi, to ba mu da zargi, ba mu da tunanin komai sai alkhairi. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara jagoranci, kuma ko ka zo ko baka zo ba, ka zo, mun gode. Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan program. Abin da ya rage rufewa da addu'a, wanda za mu gayyaci a shugaban kwamitin kula da masallatayyanmu na jihar Adamawa, Imam Muhammad Jibrin, zai zo ya rufe mana wannan taro da addu'a. Kuma muna ƙara a madadin shugaban kwamitin tafsiri, yana ƙara godiya musamman wayanda suka ba da tallafi wajen gudanar da wannan aiki tun farko, musamman shi mai girma kwamishina, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi mai girma gwamna, shi ma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, da sauran wato mai masauki wanda ya ba da masaukin malam ya sauka, Alhaji Babangida Sabo, ya ba da gidansa flat house wanda aka sauke malam. Muna addu'a shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran jami'an tsaro waɗanda sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske tun lokacin da ake karatu ma suna zuwa, sai dai wasu ba a ganin su ne don ba da tsaro da kariya da taimakon Allah. To muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shi wani kwamishina Alhaji Musa Kego karmakalla, duk wani program da za a yi na musulunci to yana halarta kuma yana ba da gudunmawa. To kuma ne for service na jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. Kuma babanmu, wato uban ƙasa, hakimin Nasarawa Abba, da ke kawo da kace za ka yi tafin tafsirinsa sai ka gaji. Kuma kamar yadda aka faɗa, malami ne, masani ne na addinin musulunci da na ilimin zamani na shari'a, kuma ga Allah ya bashi sarauta. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ji kan Lamido Aliyu Mustapha. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Mai martaba Alhaji Muhammad Barkindo, Sarkin Adamawa, a Lamido Adamawa, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa ɗaukaka. Kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya saka duk wanda ya zo wannan rufe tafsiri. Kamar da na faɗa ɗazu, shugabannin malamai ga suna karamar Allah sun zo daga ƙananan hukumomi. Saboda ƙarancin lokaci bai sa aka gabatar da su ɗaya bayan ɗaya ba. To muna fata Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, akan Allah ya gama komai, ya lissafa komai, kuma Allah ya wadatu da samun nutsuwa da nutsuwa ne. Muna fata duk abubuwan da ya faɗa Allah ya karɓa mana. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم.
Kullum a zuciyata Allah bai kaddara ba wallahi. Kullum wallahi ina
Dalilin halartar zuwansa.
Wannan karo, Hakika Wadda Islam ya yi muku tsari na wata katse da ke ɗauke da wa'azoji fiye da guda 200. A cikin wannan katse wa'azoji ne na farko farko cibiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya. Wa'azoji mafi yawa sun fiye shekaru 30 kuma wa'azoji ne da ke bayani akan yaɗuwar sunna a arewacin nahiyar Afirka ta Yamma. Musamman ma za ku saurari wa'azoji
Salamu alaikum. Ana ba da sanarwa dukkan 'yan agaji da suka halarci wannan wurin tafsiri, a ba ma kowa izinin tafiya ba a shigo masallaci domin a ba su kujeru a cikin su da sauran ayyuka da ya rage, ba ma kowa izinin tafiya ba, da fatan za a tura domin a ƙara ayyuka. Salamu alaikum.
Ina? To, masha Allah, madalla.
Akwai muƙabala tsakanin Malam Adam da kuma wani shehun ɗarikar Tijjaniya, wanda aka fi sani da Akaramakallahu.
Kawo nan ku gani. To bayan wannan kuma kuka ce rayukan mutane duk sun kai ga banza a wannan wuri. Cikin Jawahirul Ma'ani ko Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani na nan kuma ka saba a ɗauko duka karanta mana ne. Ke wallahi ba ku sani ba.
Sannan akwai muƙabala ta tsakanin Habibu Kaura kuma da wani shehun ɗarikar Tijjaniya. Sannan kuma akwai muƙabala ta tsakanin Malam Adam da kuma wani shehun ɗarikar Tijjaniya wanda aka fi sani da Akaramakallahu.
Kawo nan ku gani. To bayan wannan kuma kuka ce rayukan mutane duk sun kai ga banza a wannan wuri. Cikin Jawahirul Ma'ani ko Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani na nan kuma ka saba a ɗauko duka karanta mana ne. Ke wallahi ba ku sani ba.
Gyara, gyara.
Sannan akwai muƙabala ta tsakanin Habibu Kaura kuma da wani shehun ɗarikar Tijjaniya. Sannan kuma akwai muƙabala ta tsakanin Malam Adam da kuma wani shehun ɗarikar Tijjaniya wanda aka fi sani da Akaramakallahu.
Kawo nan ku gani. To bayan wannan kuma kuka ce rayukan mutane duk sun kai ga banza a wannan wuri. Cikin Jawahirul Ma'ani ko Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani na nan kuma ka saba a ɗauko duka karanta mana ne. Ke wallahi ba ku sani ba.
Gyara.
Babangida! Babangida! Babangida!
Ba ga can ba? Nemo shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda Malam Bahaushe yake ce, laifin daɗi ƙarewa. Gashi yau Allah ya kawo mu ranar da aka rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan gari namu na Jimeta, wanda Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, gabatar na tsawon kwanaki 26, wanda wannan kwamiti namu ta fafata aiki, inda muka gabatar muku da kawo wannan tafsiri kai tsaye daga ranar da aka fara rana na ɗaya har yau ranar da ake rufewa. Muna fatan shugabanninmu akan wannan aiki da suka jagorance mu wajen gudanar da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda kuke gani, ga mu tare da shugaban wannan kwamiti mai albarka, Dr. Muhammad Dahir Zakari, inda zai tofa albarkacin bakin sa, nan kuma ya gode ma jama'a masu kallon mu da suka bibiye mu tun daga rana na farko da aka buɗe wannan tafsiri har zuwa yau da aka kammala bikin rufe wannan tafsiri mai albarka. Ranka ya daɗe, wani irin jawabin godiya kake da shi ga wayannan al'umma da suka bibiye mu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu aron rayuwa. Kamar jiya aka fara wannan azumi na watan Ramadan, yau gashi Allah ya kama ran 26 ga wata, wanda ya kawo ranar da aka rufe wannan tafsiri mai tarin daraja da albarka. Muna fatan Allah ya sa muna cikin wanda ake yantawa.
Amin.
Alal hakika ba abin da zan ce a wannan mataki illa gode wa abokan aiki na kuma jarumai na wannan aiki na midiya, waɗanda alal hakika ba mu taɓa yin aiki na bajinta irin wannan lokacin ba. Alal hakika wannan yana ɗaya daga cikin aiki da za mu saka shi a mizani mai nau'in na sama. Alal hakika an samu nasarori, aiki ya bambanta komai, saboda muna samun saƙonni daga mutane na waje yanda ayyuka da kuma ayyukan ta faɗaɗa ta yi nasara, mutane kuma suka bibbiye waɗannan ayyuka. Alal hakika ba abin da zan ce sai dai godiya, wanda ya kama daga mataimakina Malam Suleiman Tijjani, sai shi sakatare na wanda ya kama Malam Abubakar Salihu, sai organizing sakatare Malam Abubakar Mustapha, da kuma sauran abokan aiki waɗanda wallahi tallahi sun yi tsayin daka, sun ba da lokacinsu. Ba abin da zan iya ce sai godiya. Allah ya fi mu yaba kan wannan aiki. Yanda muka ba da lokaci muka yi wannan aikin, Allah ya ƙara haɗa kanmu kuma mu yi haƙuri da juna. Dama sai wanda ya zo aka yi aiki da shi za a ɓata da shi, wanda bai zo ba to da me za a yi abun nan? To kaga wannan abun dama duk lokacin da wani baƙin ciki ya samu mumini, to yakan zama, yi fatan ya zama mana kafara. Wannan kuskure da muka yi da shi, Allah ya canza mana shi, ya gafarta mana zunubanmu. Allah kuma ya sa mana shi a mizani.
Alhamdulillah, ranka daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar da kuka ji jawabi na shugaba na godiya, muna fatan Ubangiji Allah ya fi mu yabawa, Allah ya sanya mana shi a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. A madadin wanda ya sada ni da ku, Malam Abubakar Salihu Muhammad, garkuwan media kuma sakataren mu na kwamitin media a wannan jiha tamu ta Adamawa, da sauran abokan aiki da muka gabatar da wannan aiki a yau, irin su photographer mu Malam Abubakar, da shi financial secretary mu Malam Yunus Musa Abdullahi, sai ni wanda na gabatar, Abubakar As-Siddiq bin Mustafa, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Nawa ne bil nan?
ونيسرك.